Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa, ana sauraron mu kai tsaye daga Darur Rahma Islamic Medicine, inda muka yi muku bayani a cikin bidiyon mu da ya gabata akan matakai tara da ake bi a kiyaye lafiya. Wanda muka ce abu na farko shine mutum ya lura da lokacin cin abinci, ya kiyaye da lokutan da yake cin abinci, kada ya zauna da yunwa. Sannan mutum kada ya zauna da ƙishirwa, ya kula da yanayin yadda ɗabi'an jikin shi yake da buƙatuwa na ruwa da kuma hutawa da motsa jiki, da kuma mutum ya lura da abin da jikin shi yake ci da abin da jikin shi yake so da wanda baya so. Wanda insha Allahu za mu yi muku bayani ne akan sababa guda shida da suke sabbaba cututtuka a cikin ɗan adam. Malaman likitocin musulunci sun yi bayani duk cututtukan da suke samun ɗan adam ba sa fita daga cikin abubuwan nan guda shida. Allah ya kiyaye ni da kai, ya amfanar da mu baki ɗaya. Wanda abu na farko shine yawaita jima'i. Yawaita jima'i, namiji ko mace, yana da illa, yana haifar ma da mutum illa babba. Mafi ƙarancin abin da zai haifar maka nan kusa shine ciwon baya, yawan ciwon baya. Sannan abu na biyu, shan ruwa a tsakiyar dare. Shi kanshi yana da bai kamata ɗan adam ya dinga shan ruwa a tsakiyar dare ba in dai ba ya zama dole ba, amma yawaita shan ruwa a tsakiyar dare akwai illa da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Karanta bacci da daddare yana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam da dama. Yawan baccin rana, yawaita bacci da rana yana cutar da lafiyar ɗan adam. Ba baccin ranan ba, kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarci da ƙailula, tabbas haka yake, babu kokonto a cikin wannan magana. Yawaita bacci da rana yana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam. Cin abinci lokacin da mutum ya ƙoshi yana haifar da cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Babban abu shine mutum ya rage fitsari. Rage fitsari yana haifar da abubuwa mafi ƙaranci manyan cututtuka guda uku. Ciwon mara, kuma idan mutum ya girma ba zai iya rage fitsari ba, yana haifar da ciwon ƙoda, yana haifar da ciwon kai babu gaira babu sababi, yana haifar da yawan ciwon baya da ciwon gaɓoɓinka su dinga ciwo. Malaman lafiya suka ce ya kamata mutum ya kiyaye abubuwa guda biyu, kada ka haɗa abinci guda biyu a lokaci ɗaya. Na farko shine kada ka haɗa madara da kifi ko nono ko yogurt. Abu na biyu shine kada ka haɗa nama da ƙwai a lokaci ɗaya. Za ka iya cewa Turawa da Larabawa suna ci, za su iya ci, su ai ba malaman lafiya ba ne kuma ba likitoci ba ne, ba lallai su san illar da zai musu a cikin ɗan adam ba. Kiyaye wannan ƙa'idoji yana sa mutum ya samu cikakken lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya ya datar da mu ni da ku baki ɗaya. Kar a mance.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.